Annabinmu Muhammadu,
Da'iman annabinmu Muhammadu,
da'iman annabinmu Muhammadu. Rabbana kai na sanya farko, bani iko na bege Muhammadu. Rabbunin ko salati adadin kullinin ka abun da sayyidu. Ahalihi har sabban Ahmad har iyaye mahaifan sayyidu. Auliya masu wanke zukata wanda ya fi su ya zama ki gudu.
Da'iman annabinmu Muhammadu,
Shehu Tijjani ƙaran sirrin san ma'aiki na zamto ki gudu. Shehu Barhamani dai kamun na riƙe san ka kai ne jindu. Dole in gaida Shehu Musaddidi ja mu je Abba mai san Ahmadu. Shehu Maula ya Malam Harisu farji ne kai faki gudu sa gudu.
Da'iman annabinmu Muhammadu,
Sai ya da ya laɗifa begen naku ne ya gana na Khadijatu. Arufa mai kama da ma'aiki gai da ke ‘yar uwa ga Ruƙayyatu. Ku kuke juya dukkan buwati dole in sa kike ce zinatu. Walwala ta a farfari na gani na zo ki kau da laruratu.
Da'iman annabinmu Muhammadu,
Assalamun alaika shafi'ul ummani ne na zo da muhabbatu. Kai kake ɗauke sautin Allah zahiri kai kake ba ummatu. Ya ƙawi ta kogin rahamatu rundunar rabbu mai okashatu. Kai mazaje ku gyara ga namijin ta'ala habibi sunnatu.
Da'iman annabinmu Muhammadu,
Wartakar duk tsiyata mai raba arziki mai Suleiman wahidu. Ya tajalli a kumfa ya kunu kai kaɗai mai sarauta sayyidu. Mai mukaman da ba su da addadu ko kiyama fa kai ne sannadu. Ya ba zan buɗe murya in ta yabo ba na kama taskar wahidu.
Da'iman annabinmu Muhammadu,
Da'iman kai na zaɓa kai na gaba ka kyarar halitta annabi. Ko kare ban ji ka kyara ba ka yi wa raƙumi kuma kai yabi. Ga barewa tana yin ladabi na ji zaki da yagga sahabi. Sai ya ce to ka gaida ma'aiki shi na kama nake wa ladabi.
Da'iman annabinmu Muhammadu,
Kwarjinin duniya ɗan Amina in ka zo dole ne kallon ka. Kyau da kyau kwalliyar zati ya ga adan zizara a idanka. In ka zo dole sai an duka ko munafukai na shakkarka. Kwarjinin rabbi ne ai dole su gafara rabbi ne a jikinka.
Da'iman annabinmu Muhammadu,
Wahidun ahadin samadin fardin waye ya san aininka. Da'iman kai da Allah ba ku rabo ai da shi kake hirarka. Shari'a duk tana hannunka wajibi ne a faɗi gabanka. Jibrilu ya zo kai saƙo ladabi ma yake a gabanka.
Da'iman annabinmu Muhammadu,
Dole in za a buɗe annabi sai da kai ka zamo miftahu.
Sahihu. Wanda shi ya ja jirgin Nuhu, sayyadi shi ya ba Salihu. Tamburani fa yanzu na fara shirin na doka abunka da maddahu.
Da'iman annabinmu Muhammad.
Da'iman da'iman ya annabu, babu fashi ka bani sabati. Ba gudu ba takaitawa ko da da duka a kowane minti. Zan ta begenka ainihin zati, ba ni ƙyale ka kowane minti. Zuciyata da sanka take daɗa shakuwa, ƙara bani sabati.
Da'iman annabinmu Muhammad.
Rabbu baya karatu, in ma zai yi baya wuce miftahu. Rabbu baya rubutu, in ma zai yi baya wuce misbahu. Annabin ne kalanmu da lauhu, ba musu babu zancen ihu. Annabin annabin dai mun zalmai da nima na zan masahihu.
Da'iman annabinmu Muhammad. Da'iman annabinmu Muhammad.
Himmatin Rabbu sabon tsari baya tsufa abul akwanu. Shi ya zo tun a farko, yau kuma gashi shi ne ya zo da bayanu. In ana yin batunsa aminu, za ka ce yau ya zo mai dinu. Shi yake yau fa shi ne goban, wa ya gane ya bani bayanu.
Da'iman annabinmu Muhammad.
Ya mujahidi tsiro daga Allah, ka yi rassa ta kowane baba. San ka shi ne ya daidaita mun zuciyata ta zan mai riba. Ba batun in yi alfahari ba, duk da ni kai kaɗai na duba. San ka shi ne yake ta tsimani cikin jiki, zuciyata har ba.
Da'iman annabinmu Muhammad.
Wai ina kyau ka zo ga kyawu, kyan sifa har da kyawun sauti. Yan uwa, wanda duk ya ga kyawu to ya ce ya zo a yi mai saiti. Kyau ka zo ka ga kyawun zati, ko gida ko a gefen zaiti. Kyan shuwa ne kala da kaloli, in ka dube shi abban fati.
Da'iman annabinmu Muhammad.
Wanda duk ya ga kyau ba kyau ya gani baɗan zo ka kalli Sa'idu. Dan kwashi ne haƙiƙar kyawu, kamfanin kyawu mai maulidu. Sanya kallo ka dubi Muhammadu, za ka gane fashi ne dudadu. Shi kaɗai ne Jamilu, da shi aka samu suna Jamilu Muhammadu.
Da'iman annabinmu Muhammad.
Markazul kauni wata ibadin layi sha ambato na Khadijatu. Jami'u sirri duk asirarin Rabbu, kai ne kaɗai na Halimatu. Dole ne kanka in ɗi mautu, in tarero yabanka da baitu. Ban ga kallon da zan kalla ba kamar ka wanke ni ni Usamatu.
Da'iman annabinmu Muhammad.
Waiwaye kanka ba na fatan in yi kai na riƙe ba canji.
Baji. Tunda kakaki yayi mun caji, na zamo sai ka ce wani inji. Ko ina in na duba sai na ga kai ɗayan dai kawai Zulhajji.
Da'iman annabinmu Muhammad.
Dan uwa, Rabbi na yin shela a zo a so ɗa haya lamarin yake. Man yuɗi in rasula faqad aɗa Allah kawai an ɗinke. Wanda Allah yake wata ke shi ya nuna ya ce ba sake. Kar ka ƙyale shi ka ji aboki kama barhama can zai kai ka.
Da'iman annabinmu Muhammad.
Ɗahabe zan faɗa a gare ka in burge burgar ka har in dace. Wanda na san idan an ce kai to fa an zo fa ƙarshen zance. Ka riga ka ɗare ka kece duk misalin mu ko kwakwatance. Me ya zama to gwanin kanka Habibu na rasa ma me zance.
Da'iman annabinmu Muhammad.
Ni kawai ɗa habar ni da kai ba dan halina ba Abdul Zati. Ka sani ba karatu guna na yi rauni garan ba saiti. Dan isar na na faɗi mafati ƙaramin ɗan mara daga zati. In na furta zukatan duka mabiyanka in sun ji sita nishaɗi.
Da'iman annabinmu Muhammad.
Ɗahani ne na zo daga Darul Fai daga baitukan Yasidi. Ya Muhammadu, kar da ka bar ni ka ce a buɗe habibi daɗi. In ka yau za na ƙara nishaɗi ko gida ko abun maulidi. Dan zama gun kashi ne dukka cika na buri muradu muradi.
Da'iman annabinmu Muhammad.
Zana huta a nan ni ne fa Usama auta na fairan naka. Daga nan zawiyar kakakin faira baban marayu naka. Rabbi yayyo salati gunka gwargwadon dukka alkadarinka. To salatin ya ƙara min sirrin fahimta a komai